أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Atfal da muka fara, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Haka kamar yadda yan uwa suka sani cewa karatunmu na farko mun karanta muqaddima wacce ta tattari a gabatarwa a cikinta. Mun san ko kuma mun fahimci a sunan wanda ya yi shi wannan Tuhfatul Atfal ɗin, sannan kuma da sunan da ya sa mata shine Tuhfatul Atfal ɗin kenan, sannan kuma da godiya da ga Allah da kuma da salati da kuma fata da yi a wajen Allah madaukakin sarki da ya taimake shi wajen ya samu lada da kuma karbuwa da kuma kyakkyawan sakamako. Sannan kuma mun ji malaminsa da ya yi wannan karatun Tuhfar a wajensa. Sai dai an ɗan samu abu na kuskure na tuntuɓan harshe lokacin da muka zo faɗar a cewa malamin nan yana daga cikin malaman ƙarni na 12, yana cikin malaman ƙarni 12 ne, amma a cikin bayanin da muka yi sai muka ce ƙarni na biyu, wanda kuma tuntuɓan harshe ne. Ina nufin yana daga cikin malamai na ƙarni na 12, ƙarni na 12. Sannan kuma shi ma akwai wani abu da muka yi tuntuɓan harshe ko ne tuntuɓan harshe a kansa dangane da sunan garin shi wannan malami nasa da ya karatu a wajensa, na ce Mihi. To abin da yake akwai da shi ne al-Maihi, dama aka ce ya ce an shaikhin al-Maihi zil kamari, shine na ce malamai sun yi masa fassara guda biyu. Waɗansu suka ce sunan ya samo asali ne daga Maiha, haka sunan garin Maiha. Waɗansu kuma suka ce mimun ɗin kasa za ka yi mata sai ya zama Maiha, kai Miha, Miha. Ina fata an gane. To wannan dai su ne ɗan tambihi da zan ɗanyi dangane da ɗan abubuwa da aka samu na tuntuɓan harshe a wancan karatun. Yau da ikon Allah za mu shiga ahkamun nuni sakina wattanwin. Ahkamun nuni sakinati wattanwin shine babi kenan da ya buɗe shi. Kamar yadda muka ce, wannan shi babin ya ƙunshi baituka guda 11, wanda in Allah ya yarda baiti uku za mu yi kacal a cikinsa insha Allah ta'ala. To zan karanta, bayan na karanta kuma zan ɗan yi ɗan sharhi yadda ya sawwaka dangane da su waɗannan baitocin da muka karanta. Ahkamun nuni sakinati wat tanwin. Linnuni in taskun walittanwini أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. زمي ميتا. للنون إن تسكن وللتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. أربع